ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 206 a karatun Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa, littafin al'imam Bukhari rahimahullah. Za mu karanta hadisi na 879 a yau insha Allah, wato shafi na 285. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan jarumtakar manzon Allah. Wannan ya zo a ƙarƙashin babi na 389, babin da al'imamu Bukhari ya yi saboda ya karantar da mu cewa akan iya aron kalma a kira mutum da ita, yuqalu lirrajuli wa shay'i, ko a kira wani abu da wannan kalma, wal farasi, ko a kira doki, ya ce huwa baharun, a cewa mutum teku, ko a kira wani abu da cewa teku ne, ko a kira doki da wannan kalma. Kalma ta albaharu asalin ma'anar ta teku. A littafin an-nihayatu fi garib hadis, a juz'i na farko shafi na 155, Ibn al-Athir ya ce kalma ta albaharu asalinta tana ɗaukan ma'anar abu mai faɗi, shi yasa ake kiran teku da cewa albaharu, saboda teku na da faɗi. Don haka akan danganta wannan kalma da mutum idan ya zamanto yana da ilimi. Tabahara fil ilmi, sai a ce wani teku ne ta wajen ilimi. Abinda ake nufi ittasa'a. Saboda haka yasa ake kiran Abdullahi bin Abbas zalikal baharu. Abdullahi bin Abbas cikin sahabban manzon Allah ana kiransa da cewa teku ne. Idan aka ce ma Abdullahi bin Abbas teku, summiya baharan li sa'ati ilmihi wa kathratihi, saboda faɗin ilimin Abdullahi bin Abbas da kuma yawan iliminsa. Wato in ka lura, al-Imam Bukhari yana ƙoƙarin ya samar mana hujja akan cewa aron kalma ba laifi ba ne a sunnar Manzon Allah. A yi aron kalma, a danganta wannan kalma da wani abu, ko da dai asalin abin bai dace da shi ba, amma saboda ana son a nuna yawan wannan abin sai a alakanta shi da wannan kalma, ba laifi ba ne. Saboda haka ya kawo wannan babi. Wannan yana cikin littafai da aka rubuta akan garibul hadis, domin littafai da aka rubuta na garibul hadis suna da yawa. Malaman farko, misali akwai garibul hadis na Ibn al-Jauzi, nan ma ya kawo haka a Lisanul Arab, mujallar na biyu, shafi na 25. Asali da Larabci na aka ce albaharu alma'ul kasiru, albaharu teku, wato ruwa mai yawa. Ruwa idan yana da yawa shi ake kiransa teku.
Sumiya bidhalika li umqihi wa ittisa'ihi. Da larabci abin da yasa ake kiran teku albaharu saboda faɗinsa da kuma zurfin shi. So a asali kalma ta albaharu tana da alaƙa ne da zurfi da kuma faɗi. Saboda haka ana iya danganta mutum da wannan kalma ta albaharu bisa la'akari da faɗin wani al'amarinsa ko kuma saboda zurfin al'amarinsa. Ala tashbihi bil bahari, wato an kamanta mutum da teku ta wajen wani hali nashi. Wato al-Imam Bukhari ya yi wannan babi saboda ya nuna mana cewa babu laifi a yi aron kalma a lokacin magana. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka. حدثنا آدم بن أبي إياس الأسقلاني قال حدثنا شعبة بن الحجاج عن قتادة بن دعامة السدوسي قال الإمام قتادة تابعيني ya ce sami'tu Anas ibn Malikin, na ji Anas bin Malik ya taɓa ba da labari. Kasan kuma Anas bin Malik sahabin manzon Allah ne. Anas bin Malik yana cikin sahabbai waɗanda suka fi tsawon rai, waɗanda suka karantar da sunnar Manzon Allah sosai. Anas bin Malik ya kule yana cewa kana faza'un bil Madina, an taɓa samun razana a garin Madina. Razana, firgita, tsoro, shi da alfaza'u. A littafin Fathul Bari, Ibn Hajar ya sharhi kan wannan kalma, ya ce abin da ya faru shine a cikin garin Madina sami'u sautan fil laili, a cikin dare sai mutane suka ji wata ƙara mai tsanani. Fakhafu an yahjuma alaihim aduwwun, saboda haka hankalinsu ya tashi, mutanen gari na tsoron tofa abokan gaba sun kawo hari, ba mamaki an taho gari ne da yaƙi. Wannan ƙarar da aka ji tana da girma. Anas ya ce fasta'aran nabiyyu farasan li Abi Talha, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aron dokin Abu Talha. Abu Talha shine mijin mahaifiyar Anas, Ummu Sulaim, Allah ya ƙara musu yarda. Abu Talha yana da wani doki yuqalu lahu almandub, ana kiran dokin da suna almandub, suna ne. Wato akan yi ma dabbobi sunaye, saboda haka duk dabbobin annabi sallallahu alaihi wasallam suna da sunaye. Dawakansa, alfadari, jaki, duka zaka samu ana musu suna tun wancan zamani. Shi wannan doki ana kiransa almandub, amma dokin ba na annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a littafin Lisanul Arab a juz'i na 14 shafin 221. Ibn Manzur ya ce summiya bidhalika linadabin kana fi jismihi, abinda yasa ake kiran wannan dokin almandub saboda yana da rauni a jikinsa, wato dokin ba shi da lafiya. Atharul jurhi, an taɓa masa rauni, shine suke kiransa almandub. Ya taɓa samun rauni, wannan raunin da ya samu shine suke kiransa almandub. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dare an ji wata ƙara a garin Madina. Manzon Allah ya taho wajen Abu Talha ya karɓi aron dokinsa, farakibahu, sai ya hau dokin. Wato lamma sami'u sautan qawiyan, mutanen gari sun ji wata ƙara mai tsanani. Fa kharaju mutawajjihina nahiyata hadha sauti. Mutanen Madina hankali ya tashi, kowa sai ya fito daga gida, kowa sai ya fito, aka doshi inda wannan sauti yake. A littafin Fathul Bari mujallar na 10 shafin 457, Ibn Hajar ya ce qad sabaqan nasa ila sauti, mutanen gari sun fito sun doshi inda sauti yake, suna cikin tafiya, shi ko annabi ya riga su ma isa inda za a je. Fastakshafa al-khabara, har ya binciki labarin me ya faru. Falam yajid ma yakhafu minhu, manzon Allah ya duba bai taras da wani abin da za a ji tsoro akai ba. Faraja'a, annabi yana dawowa sai ga su mutanen gari sun fita za su je, ya riga ya je ya dawo.
Yusakkinuhum shine manzon Allah yana kwantar da hankalinsu. Falamma raja'a, a lokacin da manzon Allah ya dawo, kala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma ra'ayna min shay'in, ba mu ga komai ba. Manzon Allah yana gaya mutanen Madina, ba mu ga komai ba, wato mun je mun bincika ba komai. Wa in wajadnahu la baharan, in ma mun taras da wani abu, to wannan dokin mun same shi teku ne. Manzon Allah ya ce wannan dokin teku ne. Wato manzon Allah yana nufin wannan dokin yana da faɗi wajen sukuwa, wato yana da gudun gaske. Gashi har ya kai annabi ya binciken abin da zai har ya dawo, mutanen gari ba su ma fito ba. Allah ka sa shugabanni su yi koyi da shi. Akwai bayanin da al'imam bin Baz yake akan wannan hadisin, yana cewa lamma rakibahu nabiyyu, a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gurin Abu Talha ya ce ba na aron doki. Lokacin da manzon Allah ya karɓi dokin, ja'alallahu fihi albaraka, sai Allah ya sanya albarka ma wannan dokin. Wasara ba'da zalika jayyidan sari'an sabiqa. Daga wannan lokaci wannan dokin ya zama lafiyayye mai gudu, ba dokin da ke iya tsere shi. Wannan hadisin yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1512. Kuma wannan hadisin mun karanta shi ma a baya. Mun karanta wannan hadisin a baya, shine hadisin 303 a wannan littafin. A nan muna karanta hadisin 879. Mun karanta shine hadisin 303. An Sabitin bin Aslam al-Bunani an Anasin, maimakon riwayar da ta zo a nan, don riwayar da ta zo a nan riwayar Qatada ne, Qatada bin Di'ama an Anas. Amma wancan riwayar Sabit bin Aslam al-Bunani an Anas. A wancan riwaya da muka karanta, Anas bin Malik ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ahsanan nas wa ajwadan nas wa ashja'in nas. Annabi ya kasance ya fi mutane kyau, ya fi mutane kirki, ya fi mutane jarumtaka. Anas ya faɗi haka, shine sai ya kawo wannan labarin. Wato Anas ya haɗa abubuwa guda uku. Waɗannan abubuwa guda uku, al'ausafu thalatha min jawami'il kalim, ummahatul akhlaqi, su ne ainihin gimshikin halaye na ɗan adam. Gimshikin halaye na ɗan adam abubuwa guda uku ne, shine wanda Anas ya haɗa nan. Ibn Hajar ya yi magana a kansu a cikin Fathul Bari, mujalla na 10 shafi na 472. Kullu insanin ya'ni fihi salasu quwan. Duk wani ɗan adam abubuwa guda uku ake la'akari da shi game da rayuwarsa. Na farko, algababiyya, yaya ɗan adam yake kontrolin ɓacin ransa. Idan mutum ya samu kamala, to shine sai ya samu ashaja'a, sai a cewa na jarumi ne. Wato jarumtaka shine iya mallakar zuciya. Na biyu, ashahawaniya, yaya mutum ya iya mallakar sha'awarsa. Sha'awa shine abin da rai yake so. Idan ka iya mallakan sha'awa, to za a same ka da kirki, wato ka iya mallakan sha'awar kanka. Idan mutum bai shi da kamala ta wajen sha'awa, to za ka samu yana da rowa, da'iman abin da ya samu bai isan shi. Amma duk mutumin da kaga yana kirki, to ya samu kamala ta wajen mallakar sha'awa. Sannan na uku shine hankali. Waɗannan abubuwa guda uku su ne mizani na ɗan adam. Kamaluha an nutqu bil hikma. Idan mutum ya cika mai hankali, to in ya buɗe baki akwai hikima. Amma idan mutum bai cika mai hankali ba, to za ka samu magana sa akwai shirme. So hikima alama ce ta kamalar hankali, kirki alama ce ta kamalar sha'awa, jarumtaka alama ce ta kamalar mallakar zuciya. Abubuwa guda uku ɗin su ne Anas sai ya haɗa su, ya ce duk duniya ba ɗan adam da ya haɗa su kamar manzon Allah. Kaga a cikin maganganu kalmomi guda uku Anas ya ba da magana wanda take da ilimin gaske, wanda Ibn Hajar yake sharhi a kansa. Me ake nufi da jarumtaka? Wanda shi yasa Anas ya ba da misali da wannan. Sai da ya fara faɗan abubuwa guda uku, wannan ta hadisin Sabit bin Aslam al-Bunani.
Domin almajiran Anas suna da yawa. Wancan da ya rawaito hadisin na farko shine Sabit bin Aslam al-Bunani, ya ce sai da Anas ya fara ƙirga abubuwa guda uku ɗin nan. Anas ya ce kanan nabiyyu ahsanan nasi wa ajwadan nasi wa ashja'in nasi. Kana nabiyyu ashja'an nasi, manzon Allah ya kasance ya fi kowa jarumtaka. To sai da ya faɗi ukun, sai Anas ya ce, domin in ka dubi ta'arifin da malamai suke ma asali abin da ake nufi da jarumtaka, wato shine shiddatul qalbi fil ba'si, wanda shine ta'arifinsa. Waye ake ce ma jarumi? Jarumi shine mai tirjiya ga zuciyarsa a lokacin da aka shiga wahala. Wanda ya iya tirjiya ya riƙe zuciya, wannan shine jarumi. To sai Anas ya ba da labarin abin da ya faru, ya ce wa laqad fazi'a ahlul Madinati zata laila. An taɓa samun wani dare mutanen garin Madina suka razana, suka firgita. Zamanin da ƙara ƙarama sai ta game gari, ba kamar yanzu ba ne, saboda akwai ƙaran mota, babur, waye. A zamanin da babu wannan, saboda haka da an ji wata ƙara kaɗan sai ya mamaye ko'ina. Fantalaqan nasu qibala sauti, sai mutane suka fito aka tunkari inda wannan sauti yake. Fastaqbalahumun nabi, sai ga annabi ya tunkare su. Sun doshi inda ƙara take, sai ga manzon Allah yana dawowa, in ji Anas. Qad sabaqan nasa ila sauti, ya riga mutane isa inda wannan sautin yake. Lokacin da manzon Allah yake dawowa, mutane na ta sai yana cewa lan tura'u, lan tura'u, ba a tada hankalinku, ku koma gida, in ji manzon Allah. Wato inda taskinin rawi, manzon Allah yana kwantar da hankalin mutanen Madina, ku koma gida, babu tashin hankali. Shine Anas ya ce wa huwa ala farasin li Abi Talha, manzon Allah yana kan dokin Abu Talha, kuma ka ji dokin uriyan, ko siddi babu, babu siddi akan dokin, ma alaihi sirjin, sarjin kuma babu siddi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau wannan doki, babu wani shimfiɗa da aka yi. Wa fi unuqihi as-sayf, abin da ke rataye a wuyar manzon Allah takobi ne kawai. Shine sai manzon Allah yana cewa mutane laqad wajadnahu baharan. Lafazin ya dan bambanta da yanda ya zo a nan. Nan ya ce ma ra'ayna min shay'in wa in wajadnahu la baharan. Ba mu taras da komi ba, in ma mun taras da wani abu to mun samu dokin nan wato mai faɗin sukuwa ne. Sai annabi ya kamanta shi da teku, faɗin teku. A wancan riwaya kuma ya ce laqad wajadnahu baharan, lalle mun taras da wannan doki teku ne, au innahu la baharun. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Kitabul Jihadi wa Siyar, babu shaja'ati fil harbi. Al-Imam Bukhari wato da ya tashi kawo hadisin Anas ɗin nan saboda muhimmancinsa, wallahi babukan da ya sa suna da yawa. Ya sa shi a babu shaja'ati fil harbi wal jubni, babi musamman akan jaruntaka a yaƙi, yaya jaruntaka yake, sai kawo hadisin Anas, shine hadisi na 2665. Sannan ya sake yin babi, babu husnul khuluqi was sakha'i, babi akan kyan hali da yawan kirki da kyauta, sai kawo wannan hadisin. Saboda hadisin Anas ya siffanta annabi da halaye guda uku. Akwai kyauta, ba wanda ya fi manzon Allah yawan kyauta sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a nan, shine hadisin 5686. Ya sake kawo shi a babu al-ma'aridu manduhatun anil kazib, inda mutum yake iya aron kalma a maganarsa. Manzon Allah ya yi aron kalma ta albaharu don ya siffanta wannan dokin na Abu Talha. Manzon Allah ya ce mun taras da wannan doki kamar teku, wato sukuwarsa akwai faɗi, yanda teku ke da faɗi haka sukuwar wannan doki yake. Shi ma al-Imam Muslim ya ruwaito hadisin, yana Kitabul Fada'il, babun fi shaja'atin nabi. Al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim, kowannensu yayi babi akan jarumtakar manzon Allah wa taqaddumihi lil harbi. Al-Imam Muslim ya ce manzon Allah jarumi ne, yana tunkarar yaƙi bai juya baya. Shine hadisi na 2307. A riwaya ta al-Imam Muslim, manzon Allah ya ce ma ra'ayna min faza'in, Lokacin da mutane suka haɗu da shi, su suna tafiya, shi yana dawowa. Sai manzon Allah ya ce musu, ba mu taras da wani abin razana ba, wa in wajadnahu labaharan, in ma mun taras da wani abu, to dokin nan dai kaman teku ne. In ma akwai abin da na samu, to na samu tabbaci wannan doki yana da gudu. Al-Imam al-Baghawi a littafin Sharh Sunna, yana mujallar na 4 shafin 367, ya yi sharhin hadisin. Ya ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, ma wajadnahu illa baharan, ba mu taras da wannan doki ba face teku ne. Shabbahahu bil bahri, kaga Annabi ya kamanta dokin da teku, wato inna jaryahu ka jaryil bahari, ai gudun wannan doki yana kama da gudun ruwan teku. Au annahu yasbahu fi jarihi kal bahri idza maja, tana yiwuwa kuma abin da Annabi yake nufi, wannan dokin in yana gudu zikirin Allah da yake irin na teku ne. Amma kaga shi kadai manzon Allah zai sani. Wa fihi ibahatu tawassu'i fil kalam. Shine al-Imam Bagawi ya ce to wannan hujja ce da take nuna babu laifi mutum ya faɗaɗa maganarsa, ya faɗaɗa maganarsa ka kamanta doki da teku. Ai ko a Hausa akwai wannan misali, a ce dokin iska. Dokin iska, zaka ce ina za a samu dokin iska? Kamar haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya yi aron wata kalma saboda ya gwada gudun wannan dokin, ko da a ce ba su zama daidai ba. Shi na Imam Bagawi ya ce wa illam yastawfi jami'a awsafihi, idan ka yi aron kalma, ko da kalmar da ka yi aro ba ta dace da abin da ka siffanta ta 100% ba, wannan ba laifi ba ne. Shi yasa Annabi ya yi aron kalmar teku don ya yi bayanin wato gudun wannan dokin. Wa fihi ibahatu tasmiyati dawabi, wanda wannan shi ke nuna cewa ana iya dawakai sunaye. Da in ka dubi tarihin mutanen farko haka ne, ana yi ma dabba suna. To shi Sabit wanda ya rawaito hadisin nan daga Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, Sabit bin Aslam al-Bunani ya ce fa kana ba'da zalika la yujara. Daga bayan wannan lokaci wannan dokin fa ba mai iya tsere da shi. Daga ranar da manzon Allah ya hau dokin nan ya sauka ya ba da wannan shaida, ba a sake samun dokin da ya tsere mar ba. Wanda ya tabbata mu'jizar manzon Allah. Fama subika ba'da zalika al-yawmi, wannan ya zo cikin Sahihu Sunan Ibn Majah, yana hadisi na 2255 da huɗu. Yace tun daga ranan babu dokin da ya sake tsere ma wannan dokin, daga ranar da manzon Allah ya haushi, saboda albarkar da Allah subhanahu wa ta'ala ya same shi. Amma kafin lokacin doki ne wanda aka ce yubatta, doki ne mai saiɓi, shi kansa Abu Talha baya ma hawa, baya hawa dokin saboda baya tafiya, ko tafiya aka yi sai ya barka a baya. Amma da firgita ya zo, manzon Allah sai ya ce ba na aron doki. Me yake karantar maka? Wanda darussa ne da yawa wanda malamai suka fitar ƙarƙashin wannan hadisi. Daga cikin waɗanda suka fidda fa'idoji ƙarƙashin wannan hadisin akwai al-Imam Nawawi, wanda yana Sharhun Nawawi ala Sahih Muslim, yana juz'i na 15 shafin 463. Misalinsa shine ya ce fa'ida ta farko da wannan hadisin na Anas yake karantar da mu, bayanu shaja'atihi, bayani game da jarumtakar manzon Allah, min shiddati ajalatihi fil khuruj, tsananin garaje da gaggawar manzon Allah ta wajen fita ilal adu, ya tinkari abokan gaba, qablan nasi kullihim, kafin mutane gaba ɗaya, bi haythu kashafa hala, ya tafi ya binciki al'amari duk a cikin dare a duhu, wa raja'a qabla wusulin nasi, ya dawo kafin mutanen gari su isa. Shi kadai yayi wannan aiki. Ta yanzu sarakuna nawa ne za a ji ƙara mutum ya shiga ƙarƙashin gado? Ai ba haka ake ba. Manzon Allah da ya fito, ƙara aka ji a garin Madina, bai damu da maƙiyan nan sun zo da makamin da ya fi na mutan gari ba, dokin ma da ba shi da gudu, manzon Allah ya ce ban aro, saboda ai ƙarfin ba na mutum ba ne. Sannan makami baya nuna nasara, nasara daga wajen Allah take. Saboda haka bai damu da irin fitan da ya ba. Shi yasa Anas yake cewa ba abin da Annabi ya rataya in ban da takobi.
Dokin kuma mai saiɓi manzon Allah ya karɓa, sannan babu ma siddi akan dokin. Manzon Allah ya hawi kama su ko ya yi tunkari inda wannan barna take. Wanda shine shugabanci na ƙwarai. Shine al-Imam an-Nawawi ya ce abu na biyu, wa fihi bayanu azimi barakati. Wannan hadisin yana cikin dalilai waɗanda suke nuna albarkar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ma rayuwar manzon Allah tana da yawa. Wa mu'jizatihi, da irin mu'jizar da manzon Allah yake tare da ita, fin qilabil farasi sari'an ba'da an kana yubatta'u. Da can wannan dokin mai saiɓi ne, baya saurin tafiya, amma da annabi ya haushi a wannan dare magana ta ƙare. Allah sai ya canza al'amarin wannan doki. Shine da manzon Allah ya dawo yake gaya wa mutanen gari, ku kuna cewa dokin nan wai bai da gudu, ni na taras da shi ya zama teku, teku gudu. Manzon Allah yake gaya musu, wajadnahu baharan wasi aljari. Yana ba da shaidan kirki akan wannan doki. Ana cewa a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau wannan doki, to fa wannan dokin ya samu shekaru a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ana tafiya jihadi da shi. Wato abubuwan mamakin da suka auku gare shi suna da yawa, wanda daga baya ma ana cewa ko ya dawo cikin dawakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na uku shine fihi jawazu sabqil insan wahdahu fi kashfi akhbaril adu. Al-imam an-Nawawi ya ce wannan ya nuna cewar idan tashin hankali ya zo, mutum ɗaya yana iya tafiya ba tare da neman izini ba, saboda ƙoƙarin samo labarin abin da zai kawo halaka ga al'ummar shi, ba sai ya jira ba. Kuma abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata na hawan doki wanda ke ba shi da gudu, sannan bai riƙi makamai masu yawa ba, ya tunkari waɗannan makiya, wannan duk yana nuna babu laifi. Saboda asali dama wa man nasru illa min indillah, ai nasara daga wajen Allah take, ba ƙarfin makami ba ne. Duk wanda ya tawakkali ga Allah, to Allah zai isar mishi. Abu na biyar, fi istibabu taqalludi sayfi fil unuq, wanda wannan shi ke nuna duk sa'ilin da mutum zai tunkari wani abu wanda yake akwai tashin hankali, to ya kamata a ce yana riƙe da wani abu ko da dai makamin ba shi da yawa, ka rataye takobi a wuyarka. Wanda wannan yana cikin mustahabi ga rayuwa a wancan zamani, ya zama kana tafiya ba makami, to wannan kasada ce. Wa qad kana fi afrasin nabi mandub fala'allahu sara ilayhi ba'da Abi Talha. Shine Alqadi Iyad mai littafin Ashifa ya ce daga baya Abu Talha ya bar dokin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma al-Imam an-Nawawi ya ce a'a, shi kansa annabi yana da nashi dokin da ake kiransa almandubu, kamar yanda Abu Talha yake da nashi doki almandubu. So wannan hakika yana tabbatar da jarumtakar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko da yake shi al-Imam Bukhari ya kawo mana wannan hadisin so a babi na bayanin rashin laifin kai aron kalma. Babu laifi kai aron kalma kai bayanin wani abu. Kamar yadda muka ce akan ce dokin iska, kaga an yi aron kalma ta iska a siffanta gudun wani doki. Shine abin da manzon Allah ya siffanta doki da teku, duk da cewar gudun dokin ba zai irin na teku ba, amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kamanta, wanda wannan yana nuna ba laifi ba ne. Amma hakika wannan hadisin yana cikin dalilai da suke nuna jarumtaka na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai dalilai muhimmai guda biyar kafin mu wuce ga wannan hadisi. Akwai dalilai muhimmai guda biyar waɗanda suke nuna maka ba a taɓa samun jarumi irin manzon Allah ba. Dalilin jarumtakar manzon Allah na farko, ba wai a matsayinka na masoyin manzon Allah kawai ba, a matsayin hujja, abin da hujja ta nuna na jarumtakar manzon Allah. Ai kaga Anas ya ba da hujja ne, ba wai saboda kawai yana son annabi ne ya ce babu jarumi irin manzon Allah ba, sai da ya ba da hujja, ya ce ga hujja. Yanzu wannan hujjar da ya bayar ai kaga ta isa. A ce maka an zo gari, gari kamar Madina, a ji tashin hankali, mutanen gari sun fita, kafin su je manzon Allah ya je ya dawo. Wannan shi ne shugaba na ƙwarai. To abin da ke nuna maka cewar a tarihi Babu jarumi irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine in ka dubi yaƙe-yaƙen da manzon Allah ya tsara, duk wani yaƙi da aka yi nasara, duk wani yaƙi da aka yi a zamaninsa, huwan nazim, babu wanda ya tsara wannan yaƙin banda Annabi Muhammad. Ka san ko idan aka ce a cikin sahabbai akwai jarumi, za ka yi ƙoƙarin ka san waye ko? To ai duk jarumtakar soja tana ƙarƙashin tsarin kwamanda. Saboda haka idan aka yi nasara, wannan kwamanda in chief wanda shine manzon Allah, ta jarumtaka ta koma gunshi. Saboda haka duk yaƙin da aka yi a zamanin manzon Allah shi ya tsara abinsa. Kuma kar ka manta sai da akwai saɓani da malamai suka yi. Na'am, akwai hadisi a Sahih Bukhari wanda ke nuna cewa shi annabi ya halarci yaƙi da kansa 19, 19. Amma ga wasu malaman tafsiri kamar Ibn Kasir, kamar Imam Al-Qurtubi, akwai ma littafi da aka rubuta na Akhlaqun Nabi fil Kitabi was Sunna. Littafin yana da kima. Mujalla na 3 shafin 143, malamai sun yi ƙoƙarin su tantance yawan yaƙe-yaƙe da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halarta da kansa. Suna cewa ya kai 27, yaƙi 27 wanda Annabi ya tsara kuma ya tafi da kansa aka yi. Amma idan ka taho akan yaƙin da ake kiransa asariya, asariya ita ce Annabi ya tsara yaƙin ya tura aka yi aka dawo. Wannan an ce sun kusan guda 100, sun kusan guda 100 waɗanda Annabi ya shirya aka tafi aka dawo. Wannan za ka samu a Fathul Bari mujallar 8 shafi na 154. So abin da ke nuna maka jarumtakar manzon Allah, waɗannan yaƙe-yaƙe da aka yi, da waɗanda ya halatta da kansa, da waɗanda ya tura bai je ba, gaba ɗayansu babu wanda ba a yi nasara ba, babu shi. Ka koma ka dubi littafin tarihi. So in kana maganan jarumi, wallahi dole ka sanya Annabi shine jarumi na farko, babu wanda ya kai shi. Kuma a wannan tsari na yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, sai ka yi tunanin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekaru nawa ne? Duk wannan yaƙe-yaƙen da aka yi a tsakanin shekara 10 ne, shekara 10, amma dukkansu an yi nasara. Wannan ita ce hujja ta farko da take nuna maka a tarihi idan ana maganan jarumai, to su maƙiya Allah dan ba su kawo sunan Annabi ba, ba abin mamaki ba ne, dama maƙiyansa ne. Amma kai musulmi in ma za ka yi magana akwai jarumi a duniya, to wallahi babu kamar manzon Allah, babu shi. Na biyu wanda ke nuna jarumtakar manzon Allah, idan ya tsara yaƙin ba zama yake ba, da shi ake zuwa. Alƙa'idu li kulli shuja'in, duk wani jarumi to manzon Allah jagoransa ne. Wanda akwai hadisin Sayyiduna Ali yana Kitabul Mustadrak na al-Imam al-Hakim, hadisi na 2680. Sayyiduna Ali bin Abi Talib ya ce, kunna idza hamiyal ba'su, idan muka tafi yaƙi, yaƙi ya rincaɓe, walaqiyal qaumul qauma, jama'a suka hautsu ne, musulmai da kafirai, yaƙi yayi zafi, ya ce wallahi ittaqaina bi rasulillahi, garkuwanmu shine manzon Allah. Kaga kenan in kana magana Sayyidina Ali jarumi ne, to Sayyidina Ali ya ce ai in yaƙin ya rincaɓe to garkuwanmu shine manzon Allah. Fala yakunu ahadun minna adna ila alqaumi minhu. Wato wata hikimar manzon Allah, idan aka tafi yaƙi, idan an je yaƙi, kar ka ɗauka yana gindin bishiya yana tsaune ana masa fifita, ba kamar sarakuna ba ne. Idan an tafi yaƙi ga abokan gaba a gaba, ana gwabza yaƙi, sai manzon Allah ya sake kutsawa cikin kafiran. Idan ya kutsa, ai ka tuna ayar Alƙur'ani, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Da annabi da ranka wanne ka fi so? Shine fa sai ka yi kundun bala ka ce kai ba za a bari ba. Manzon Allah bai taba juya baya ba. In ya gama musulmai za su yi rauni, sai ya dubi inda kafiran suke da tauri sai ya kutsa. Gaya mun wanda yake jarumtaka irin haka, wanda Sayyiduna Ali shi yake ba da labari. Ya ce wala qad ra'aytuni yawma badrin, ya ce wallahi ranar yaƙin Badar abin yayi min zafi.
In ji Sayyiduna Ali. Wa nahnu naluzu bin nabi, abubuwa da suka yi tsanani sai gashi ga manzon Allah muke neman mafaka. Wa huwa aqrabuna ila al-adu, mu daga ido sai ga manzon Allah ga abokan gaba, sai muka ji gaba ɗaya ma zafin ya kau, sai muka sake kutsawa. Wa kana min ashaddin nasi yawma idhin ba'san. Sayyiduna Ali ya ce a wannan rana na Badar, in ana maganar waɗanda suka yi jarumtaka, babu kamar manzon Allah. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad da kuma al-Mu'jam al-Awsat na al-Imam Tabarani, wanda shi ma Abdullah bin Umar ya taɓa faɗin haka. Abdullah bin Umar ya ce ma ra'aitu ashja'a wala anjada wala ajwada wala arba min rasulillah. Ban taɓa ganin jarumi ba, ban taɓa ganin mai ƙarfin hali ba, ban taɓa ganin mai kyauta ba, ban taɓa ganin mai yarda da mutum ba kamar manzon Allah. Ban taɓa gani ba. Hadisinsa yana Sunan Darimi. In ka dubi littafin Ashifa, shi yasa Alqadi ya rubuta Ashifa saboda bayanin manzon Allah kawai. Allah ya mishi rahama. Akwai babi na 14 a littafin Ashifa, alfaslu rabi ashar, sunan babin Ashaja'atu wan Najda. Alqadi ya yi babin ne saboda jarumtakar manzon Allah kurum, ya gaya maka yaya manzon Allah yake. Yana mujallar na farko shafin 183. Sai ya ce to ashaja'a fadila quwwatil gababi wanqi da halil aqli. Yace abin da ake ce ma jarumtaka wato shine mutum iya controlling bacin ransa, ya daidaita bacin ransa da hankalinsa. Wannan shi ake ce ma jarumtaka. Sai ya ce wa kana bil makani alladhi la yujhal. Idan ana magana jarumtaka ne, to fa shi manzon Allah ya samu matsayin da ba za a manta shi ba, ba za a jahilci wannan matsayi ba. Wa qad habara al mawaqif as-sa'ba. Ka dubi tarihin yaƙe-yaƙen manzon Allah, ya halarci yaƙe-yaƙe masu wahalan gaske, an samu tsanani a lokacin yaƙi. Wa farral kumatu, mayaƙa sun tarwatse an gudu. Wal abtalu anhu ghayra marra, ba sau ɗaya ba za a tafi yaƙi ka manyan sahabbai sun tarwatse sun bar manzon Allah. Sai ya ce wa huwa sabitun la yabarhu, sabitun la yabarhu. Manzon Allah bai taɓa waiga makafiri idonsa ba, bai taɓa juyawa ba har Allah ya karɓi ransa. Idan annabi ya tafi yaƙi bai juyawa, wallahi. Ai juyawa daga wajen yaƙi yana cikin alkaba'ir wanda Alƙur'ani ya hana. To ya za a yi manzon Allah ya yi? Manyan sahabbai sun gudu, amma wallahi annabi bai taɓa juya kansa ba, bare ya juya jikinsa makafiri. In ji Alƙadi Iyad. Wa muqbilun la yudbiru wa la yatazahzahu. Tunkarar mayaka yake bai juya baya. Annabi bai taɓa girgiza ba. Sai ya ce wa ma shuja'un, inda zaka dubi tarihin duk wani wanda aka ce maka jarumi ne, a ce maka wani ai jarumi ne, gwanin yaƙi, gwarzo ne, sai ce ka bi tarihinsa za ka samu illa wa qad uhsiyat lahu marra, za a samu a cikin yaƙe-yaƙen da ya an taɓa koransa ya gudu. Duk inda jarumi yake sai an samu wannan a tarihin shi, amma banda manzon Allah bai taɓa juyawa ya gudu ba. Ya ce wa hufizat anhu jawla siwahu, sai dai annabi kaɗai. Saboda haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam shine kaɗai mutumin da a tarihi in ma ana magana jarumi ne to wallahi dole a fara sashi. Akwai wani tabi'i da ake kiransa Abu Ishaq As-Sabi'i, Allah ya mishi rahma, ya tambayi Albara'u bin Azib, sahabin manzon Allah. Yana cewa wani mutum ya tambayi Albara'u bin Azib, yake ba da labarin abin. Ya ce masa afarartum yawma Hunain an Rasulillah? Ranar da aka tafi yaƙin Hunain, shine yaƙin da annabi yayi na ƙarshe da Larabawa, yakinsa na ƙarshe da Larabawa. Daga yaƙin Hunain an gama da duk wani Balarabe. Yakin Badar ne na farko da Larabawa, yaƙin Hunain shine na ƙarshe da Larabawa. Wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya magana kan waɗannan yaƙe-yaƙen guda biyu a littafin Zadul Ma'ad saboda muhimmancin su.
Saboda haka da aka zo yaƙin Hunain, Larabawa sun haɗa ƙarfi wuri guda, sun tabbata ne duk yanda za a yi sai sun ga bayan Annabi da musulunci. To a wannan yaƙi abin ya yi zafi. Shine wani ke tambayan Albara'u bin Azib, ya ce lokacin da aka je yaƙin Hunain, ku sahabbai, afarartum an rasulillah, shin kun gudu kun bar manzon Allah ko a'a? Kala sai ya ce ƙwarai mun gudu. Lakin na Rasulallahi lam yafirra. Ya ce amma fa manzon Allah bai gudu ba. Sai ya ce masa laqad ra'aytuhu ala baglatihi albayda'a, wallahi na ga manzon Allah yana kan alfadarinsa fara. Abu Sufyan dan baffan manzon Allah, Abu Sufyan bin al-Haris, ya zama to yana riƙe da wato akalar wannan raƙumi, akalan wannan alfadari. To an tafi wannan yaƙi, akhidhun bil jamiha, yana riƙe da linzamin ainihin alfadarin. Wan nabiyyu yaqul, shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan yaƙin yana cewa a nan nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib, ni ne annabin Allah ba ƙarya ba ne. Manzo Allah ya ce ni ne dan Abdul Muttalib. Ana yaƙi, manzo Allah yana gaya makafirai ni annabin Allah ne ba ƙarya ba ne. Jama'a sun gudu, maimakon ya gudu sai yana cewa ni annabin Allah ne ba ƙarya ba ne. Annabin Allah zai juya makafiri? Ba zai yiwu ba. Ya ce famaru iya yawma izin ahadun kana ashadda min. Albara'u bin Azib ya ce a wannan ranan babu ɗan adam da aka gani wanda ya fi tsanani a lokacin yaƙi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda hadisin al'imamu Muslim ya kawo riwayar Abbas. Abbas babban annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka tafi yaƙin, Abbas yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kamar yadda Albara'u bin Azib ya ba da labarin yaƙin Alhunain bisa tambayar da wani ya masa, haka nan Al'abbas shi ma ya ba da labarin yaƙin Alhunain wanda aka yi da annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Wato Abbas bafan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da manzon Allah a lokacin da aka tafi yaƙin Hunain. Hadisinsa yana Sahihu Muslim, yana babin fi gazwatu Hunain. Akwai babin da al Muslim yayi musamman saboda bayanin yaƙin Hunain da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine hadisi na 1775. Abbas bafan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, falamma taqal muslimuna wal kuffar, lokacin da musulmai da kafirai suka haɗu a wannan yaƙi, wallal muslimuna mudbirin, musulmai sun juya baya sun gudu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana a kai a cikin Alƙur'ani. Fatafiqa Rasulullah yurkidu baglatahu nahwal kuffari. Abbas bafan Annabi yake ba da labari, ya ce musulmai sun gudu, shi kuma manzon Allah sai ya ƙara zaburan alfadarin ya tunkari kafiran. Sai ya ce wa ana akhidhun bil jami'a, ni kuma ina riƙe da linzamin, akuffuha idza aradat Allah tasra. Shi manzon Allah yana zaburan alfadarin a tunkari kafirai, musulmai na gudu. Shi kuma Abbas bafan Annabi sai yana kama linzamin yana fisga dan kan alfadarin yayi gudu. Kaga yana jin tsoron kada Annabi ya shiga ga waɗannan, kada ya shiga ga kafirai. Wa Abu Sufyan akhidhun bi rikabihi, shi kuma Abu Sufyan yana riƙe da ainihin siddin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai wurin ɗora kafa ya kama, wato duk suna jan alfadarin kar ta tafi, shi kuma manzo Allah yana zaburan alfadarin ta shiga cikin kafiran. To da Annabi ya ga haka shine sai ya ce ma Abbas, yake cewa ya lal muslimin, ina musulmai? Manzo Allah yana kira. Shine Abbas ya ce shahidtu ma'a Rasulillah yawma Hunain, wallahi na halarta a lokacin da aka yaƙin Hunain, falazimtuhu ana wa Abu Sufyan bin al-Haris, da ni da Abu Sufyan bin al-Haris dukkan su ƴan uwan manzon Allah ne. Shi Abbas bafan Annabi ne, Abu Sufyan dan bafan Annabi ne. Sunan mahaifinsa al-Harisu, yana cikin yayun baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Rasulullahi ala baglatihi al-bayda, manzon Allah yana kan alfadarinsa fara, farin alfadari. Falamma altaqal muslimuna wal kuffar, musulmai an gwabza, kafirai sun koro musulmai. Manzon Allah ya zabura ya tunkari kafiran yana sauri, sai zama ni ina jan alfadarin, ina hana alfadarin ya shiga, kada alfadarin ya yi sauri saboda ga kafirai suna zuwa. Shi Abbas yana ganin ƙarshen ta za a halaka manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce ma Abbas, to Allah ya taimaka Abbas din yana da murya. Sai ce ai Abbas, nadi ashabas samara, ka ɗaga murya ka kira ina sahabbai da suka yi mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Sai Abbas ya ɗaga murya, wa kana rajulan sayyitan, yana da sauti Abbas bafan Annabi. Faƙultu bi a'la sauti, sai na ɗaga murya, ai ashabas samara, yana faɗi. Ya ce fa wallahi na rantse da Allah, yana ɗaga muryar nan sai Allah ya ɗaga muryar ya isar da ita kunnuwan sahabban manzon Allah. Laka annama atfatuhum hina sami'u sauti, yanda ka san ni na juyo kawunansu, duk sahabbai suna jin muryata. Yace yanda ka san shanu idan aka ce an ɗebi 'ya'yansu, kaga saniya za ta juyo. Yace haka sahabbai suka juyo suka tunkari kafiran nan. Sai sahabbai suna cewa ya labbaikahu, ya labbaikahu, mun amsa maka ya Rasulallah. Suka taho, amma kafin su iso wuri yayi nisa, kafirai kuma sun kusa isowa ga manzon Allah, shi ko ya tunkare su, suna zuwa, manzon Allah yana zuwa, bai juya baya ba. Ga sahabban suna isowa amma da alama ba za su iso ba. Manzon Allah ya ce kira ansar, ya ma'asharal ansar, ya ma'asharal ansar. Su ma Allah ya daga sautin ya isa kunnuwansu, ina musulman Madina? Saboda musulman Madina sun samu shaidar Allah ta wajen ba da kariya ga manzon Allah. Wallahi abin mamaki, musulman Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi jinjina musu akan ma almuhajiru, saboda yanda suka ba da taimako da dukiyarsu da rayukansu ga manzon Allah. Ana kira sai ga al'ansaru sun juyo, har aka koma ya banil Haris bin al-Khazraj.
Sai ya zama kowane gida ma yana kiran ɗan uwansa, wai ina gidan suwa ne, ina suwa ne, ga manzon Allah fa za a halaka shi. Amma dai kafin su iso, kafirin sun kusa isowa. Shine sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hangi musulman na zuwa, shine manzon Allah ke cewa haza hina hamiyal watisu. Malaman hadisi suka ce wannan kalmar ba a taɓa jinta daga bakin ɗan adam ba sai daga ranan. Manzon Allah shi ya fara faɗin wannan karin magana. Manzon Allah ya ce yanzu ne ƙuna ta yi zafi. Wato da ya ga sahabbai sun dawo, shine manzon Allah ya ce to yanzu ne ƙuna ta yi zafi. Wato manzon Allah yana sha'awar ya ga kafiran nan ana gwabzawa da su. To huwa ala baglatihi, manzon Allah yana kan alfadarinsa. Saboda haka sai annabi ya dan miƙe, in ji Abbas, yana kan alfadarin amma sai ya ƙara ɗagawa yana hangan ina sahabban suke ne, ta ina suke zuwa, kal mutatawil alaiha ila qitalihim. Thumma akhadha hasayat, sai manzon Allah ya sauko daga kan alfadari, ga kafirai sun kusa isowa, musulman ba su ƙaraso ba. Manzon Allah ya ɗebo tsakuwa da hannunsa, turbaya ce, sai ya watsa kawai ya ce in hazimu wa rabbil ka'aba. Manzon Allah ya ce ku tarwatse, na rantse da mahaliccin Ka'aba, in ji manzon Allah. Ku tarwatse, wallahi manzon Allah yana faɗi. Abbas ya ce yana watsa wannan ƙasar, fa zahabtu anzuru, ni kuma sai ina kallon kafiran. Fama ziltu ara haddahum kalilan wa amruhum mudbira. Yace wallahi sai zubewa suke kawai, sai mutane juyawa suke, sai tafiya suke. To zai faɗa da manzon Allah? Ai ba zai yiwu ba. Wa ka'anni anzuru ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Abbas yana cewa wallahi kamar yanzu ne, ba zan manta ba, ban taɓa ganin mutum irin manzo ba. Yarkudu khalfahum ala baglatihi, kafirai sun tinkare shi, shi kuma ya tinkare su har zaburan alfadarin yake. Allah ka sami koyi da manzonka. Kuma wannan hadisin ba shi ɗaya ba, wato hatta Salama bin Amrin bin al-Akwa shi ma ya ba da labari game da kissa ta yaƙin Hunain, don yana cikin waɗanda suka tafi wannan yaƙi. A lokacin da sahabbai suke gudu, yana cikin waɗanda suka rugo. Shi da kansa yake ba da labari, idan ma sun yi laifi daga baya Allah ya yafe musu aiki. Ya ce wallahi na rugo da gudu, ina gudu na zo na wuce annabi fintinkau, marartu ala rasulillah munhaziman, na wuce manzon Allah. Sai annabi ya ce kai Salama ne ya wuce haka, laqad ra'a ibn al-akwa faza. Manzon Allah ya ce lalle dan al-akwa ya ga tsoro, ya wuce manzon Allah, ya wuce. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam babu juyawa. To amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala duk da haka sai yawa annabi matashiya. Allah sai da yawa annabi matashiya a suratul anfali aya ta 17. Bayan an gama yaƙin Allah ya ce falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Ba ku kashe su ba, Allah shi ya kashe su. Wa ma ramaita iz ramaita, kaima lokacin da ka watsa ƙasa baka watsa komi ba, walakin Allah harama, Allah shi ya watsa. Wal yubliyal mu'minina minhu bala'an hasana. Kuma Allah ya kyala al'amura ne saboda Allah ya jarabi imanin muminai jarabawa mai kyau. Ai jarabawa ce mai kyau, saboda haka duk sahabi sun samu shaidan ƙwarai. Inda an ce bala'an hasanan, inna Allah samiyun alim, Allah mai ji ne, Allah masani ne. Hadisin yana sahihu Muslim, babun fi gazwati Hunain, hadisi na 1777, da silsilatu sahiha hadisi na 2824, sahih jami'i sagir hadisi na 3702. Wato abin da zai gwada maka dalilin jarumtakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin ya bar duniya babu balarabe ɗaya wanda ke iya takalar musulunci, babu shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama da duk wani kafiri mai ƙarfi in dai balarabe ne, sai Allah ya karɓi ransa. Amma kafin annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, wanda wannan shine dalilin jarumtakansa na uku, shine training da ya ba masahabbai. Ya musu horo na yaƙi, horon da ba a taɓa ganin irin shi a duniya ba, ba a taɓa gani ba.
Don an samu hadisai daga manzon Allah. Waɗannan hadisai su ne annabi ya gaya masa habbai, wanda wannan shi ke nuna maka cewa in ana batun jarumi to manzon Allah shine number one. Kafin ya bar duniya ya gaya musu maganganu. Na ɗaya akwai hadisin Wasila bin al-Asqai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, la tazaluna bi khairin ma dama fikum man ra'ani wa sahabani. Matukar akwai wanda ya taba gani na, matuƙar akwai wanda ya taba zama sahabina, to kuna tare da alheri, in ji manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, wallahi na rantse muku da Allah, la tazaluna bi khairin ma dama fikum man ra'a man ra'ani wa sahaba man sahabani. Manzon Allah ya ce, na rantse da Allah, ba kwa rabuwa da alkhairi in dai kuna tare da wanda ya ga wanda ya ga sahabin manzon Allah. Ba ma ka ga sahabin ba, ka ga wanda ya ga sahabi. To idan an je yaƙi, ka kwanda sanin wannan yaƙi dole za ku ci nasara, saboda training na manzon Allah, strategy da ya ɗora sahabbai a kai. Annabi ya gaya musu, ya riga ya sani kafin ya bar duniya yake gaya musu, wato yana musu albishir. Wannan hadisin yana Sahihul Musnad, hadisi na 2213, kuma isnadinsa yana da kyau kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari, mujallar na 6 shafin 735. Sannan akwai na biyu hadisin Anas. Manzon Allah ya ce, tuba liman ra'ani, duk wanda ya ganni madalla da shi. Wa liman ra'a man ra'ani, wanda ya ga wanda ya ganni shi ma madalla da shi. Wa liman ra'a man ra'a man ra'ani, wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ganni shi ma madalla da shi. Kasancewa wato albarkar da Allah ya zuba ma rayuwar manzon Allah ba ta da misali. Shi ma hadisin Anas ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2254. Sannan akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, shine na uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai, ya ce musu, ya ati alan nasi zamanun, nan gaba lokaci zai zo, fa yaghzu fi amun minan nasi, za a samu jama'ar da za su tafi yaƙi. Fa yaquluna, kafin a tafi yaƙin dama abin da za a yi tambaya shine, fikum man sahaba Rasulallah, fikum man sahaba Rasulallah, shin cikin ku sojojin nan akwai mutum ɗaya wanda ya taɓa zama sahabin manzon Allah? Fa yaquluna, za su ce na'am akwai. Ta ce to a tafi yaƙi. Ka dubi abin da annabi yake faɗi saboda training da ya masa sahabbai. Manzon Allah ya ce idan za a tafi yaƙi aka yi tambaya, akwai ma wani wanda ya taɓa zama da manzon Allah? Manzon Allah ya ce to idan an tafi yaƙi da shi kaɗai, fa yuftahu lahum, wannan yaƙin za a ci nasara. Mutum ɗaya idan aka samu cikin sojoji wanda ya taɓa zama da manzon Allah, annabi ya ce wallahi in an je yaƙin sai an ci nasara. Kaga training ne na manzon Allah. Ya ce sun mai a ce alan nasi zamanin, bayan haka za a samu wani lokaci kuma zai zo, tunda sahabban karewa suke. Yakzo fi amin minan nasi, za a samu jama'ar da za a tafi yaƙi, sojoji. Fa yuqalu, sai a ce fikum man sahaba ashaba rasulillah. Idan aka duba duk garin babu sahabi, sun kare. To sai a ce kai, a tafi yaƙi ba sahabi, anya za mu kai labari? A ce to ko dai akwai wanda ya taɓa ganin sahabi ma? Sai a ce akwai. Ce to da Allah ku nemo mana shi, da shi za a je yaƙi. Manzo Allah ya ce idan an tafi yaƙin fa yuftahu lahum, Allah zai ba su nasara. Summa ya'ti ala nasi zamanu, bayan haka wanda ya ga sahabin su ma sun ƙare. Fa yaghzu fi amun minan nas fa yuqalu, sai a ce hal fikum man sahaba man sahaba ashaba rasulillah? An san babu sahabi, sun ƙare. Wanda ya ga sahabin ya ƙare. Wanda ya ga tabi'i, shin akwai? Sai a ce akwai. Ce ku zo mu je. Muna fatan wancan training din akwai ragowa har yanzu, akwai albarkan manzon Allah. Shine manzon Allah ya ce fa yaquluna na'am. Idan an samu fa yuftahu lahum, manzon Allah ya ce ana tafiya Allah zai ba da nasara. Wannan me yake karantar da kai? Horon da annabi ya masahabbai, shi kansa manzon Allah yana da tabbaci kafin ya bar duniya sahabbai za su karasa aiki. Manzon Allah ya sani. Saboda haka yasa bayan yaƙin Hunain an gama da Larabawa, annabi sai ya kulla yaƙin Tabuka da aka je ba a yi ba.
Wato kamar ya buɗe masahabbai yaƙin ƙasar waje, na gama da gida sai ku ci gaba. Wanda abin da kuma sahabbai suka aikata kenan. Wannan hadisin da muka karanta na Abu Sa'id al-Khudri yana Sahih Bukhari, babu fada'il ashabin nabi, yana cikin falalar sahabban manzon Allah, yana daga cikin abin da ke nuna maka darajar wanda ya yi zama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine hadisi na 3449, yana Sahihu Muslim, babu fadli sahaba thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Shine hadisi na 2532. Ta riwayar al-Imam Muslim aka dan samu canjin lafazi. Abu Sa'id al-Khudri ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ce alan nasi zamanun, wani zamani zai zo ga mutane, yub'athu minhumul ba'thu, za a tura tawagar mayaka, za a tura sojoji. Fa yaquluna, za su ce, unzuru hal tajiduna fikum ahadan min ashabin nabi, shin ko da a samu mutum ɗaya daga cikin sahabbai? Fa yujadu ar-rajul, manzon Allah ya ce to aka yi ta bincike sai aka samu akwai mutum ɗaya wanda ya taɓa zamani da annabi. Idan an tafi yaƙin da shi, fayuftahu lahum bihi, fayuftahu lahum bihi. Manzon Allah ya ce za a ba su nasara saboda wa wannan sahabin shi kadai, in ji manzon Allah. Wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim. Saboda wannan sahabin kadai Allah zai ba su nasara. Ai idan ka dubi Alqur'ani, in ka yarda da Alqur'ani, Allah ne fa ya ce kuntum khaira ummatin, ku ne mafi alkhairin al'umma. Allah ya ce ukhrijat lin nasi, wanda aka fitar in dai halittan ɗan adam ne, babu kaman sahabban manzon Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. So kaga kenan idan aka ce maka a dalilin sahabi ɗaya Allah ya ba da nasara, wallahi kar kai mamaki. Manzon Allah ya ce thumma yub'athu al-ba'thu sani, ana nan kuma za a sake tura wata tawagar mayaka. Fa yaquluna hal fikum man ra'a ashaban nabi, mun dai san sahabbai sun kare, to ko dai a garin nan akwai wanda ya taba ganin sahabi? Sai a ce akwai. Manzon Allah ya ce fa yuftahu lahum bihi, a dalilin wanda ya taba ganin sahabi, manzon Allah ya ce sai a ba su nasara a yaƙin. Thumma yub'athu al-ba'thu salis, ana nan za kuma kai wani lokaci da za a tura tawaga kuma ta yaki har yanzu. Unzuru hal tarawna fihim marra'a ashaban nabi, ku duba ko za a samu wanda ya taba ganin wani wanda ya taba ganin sahabbai. Haka za a yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nan ma idan aka samu za a ba su nasara saboda dalilin wani ya taba ganin wanda ya ga sahabi. Ka duba albarkan da Allah ya zuba ma rayuwar waɗannan bayi, Allah ya ƙara musu yarda. Fa yuqalu unzuru hal tarawna fihim ahadan ra'a man ra'a ahadan ra'a ashaban nabi. Sai an kai inda za a ce ko dai akwai wanda ya taba ganin wani wanda ya taba ganin wani wanda ya taba ganin sahabin manzon Allah. Kaga yadda aka samu mataki huɗu. Wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim. Manzon Allah duk da haka ya ce fayujadu rajulu fayuftahu lahum bihi. Idan an samu wannan mutumin to Allah zai ba su nasara saboda shi. Saboda haka yasa malamai da ke sharhin wannan hadisi kamar Ibn Hajar a Fathul Bari farkon mujalladi na 7 ya ce wa qad waqa kullu zalika fi ma madha. Duk waɗannan abin da annabi ya faɗa wallahi sun auku. Saboda haka manzon Allah yana wafati, sahabbai da suka shiga duniya da yaƙi, wallahi duk inda suka tinkara Allah yana buɗe musu, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Allah ya dinga ba ma sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam nasara ta duk inda suka fuskanta a yaƙinsu, wanda wannan dalilin ya sa kaga a cikin takaitaccen lokaci Allah Maɗaukaki ya ɗaga addinin musulunci saboda waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma hadisai ne waɗanda sun inganta wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Akwai riwayoyi daban-daban waɗanda sun kai kamar guda 7. Misali akwai hadisin Jabir bin Abdullah, wanda shi ma Jabir ya rawaito irin wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'tiyanna 'ala nasi zamanun, nan gaba wani zamani zai zo ga mutane, ya kharujul jaishu, rundunar mayaka za ta fita. Fa yuqalu, sai ayi tambaya, hal fikum ahadun min ashabi Muhammadin?
Shin a cikin ku akwai wani daga cikin sahabban annabi? Za a yi tambaya. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yatlubunahu, za a yi ta nema, fala yajidunahu, amma ba za a samu sahabi ko ɗaya ba. Summa yakhrujul jayshu, sojoji za su fita, sai a ce kai, a tafi yaƙi babu manyan mutane. Hal fikum man ra'a ahadan min ashabi Muhammad? Ko akwai wanda ya taba ganin ma sahabi? Fa yatlubunahu, za a nemo, fala yajidunahu, ba za a samu ba. Shine sai annabi ya ce kai, falau kana ahadun min ashabi, da dai akwai mutum ɗaya daga cikin sahabbaina wara albahari, a bayan tekun duniya, la'atahu, da mutanen sun je neman shi, in ji manzon Allah. A ce akwai sahabi ɗaya da ya rage a ƙarshen duniya, manzon Allah ya ce wallahi da sai sun nemo shi, domin sun sani nasaran yaƙin sai an nemo sahabin manzon Allah. Wanda yana cikin riwaya ta al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba da kuma al-Imam Abu Ya'la al-Mausili bi isnadin hasanin, yanda Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari a mujallar na 7 shafi na 5. Akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda ya shahara, yana Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar da ya taho masallaci ya samu sahabbai. Abu Musa ya ce bayan sallar maghrib, bayan mun yi sallar maghrib, sai mu sahabbai muka ce lau jalasna hatta nusalliya ma'ahu al-isha, mu yi haƙuri mu zauna a masallaci mana har dai mu yi sallar isha da manzon Allah. Falamma jalasna, mun zauna masallaci har dai annabi ya fito sallar isha. Lokacin da annabi ya fito sai ya ce ma ziltum ha huna, kuna nan kuna jira tunda aka yi sallar maghrib? Sai muka ce ya rasulullahi sallaina ma'akal maghrib, mun yi magariba da kai. Sun maƙulna najlisu hatta nusalliya ma'akal isha, shine muka ce ya kamata mu zauna a masallacin har ayi isha. Kala sai manzon Allah ya ce a hasantum, kun kyauta. Saboda haka yasa zama a masallaci ana jiran isha bayan maghrib sunnar Manzon Allah ne. Farafa'a ra'sahu ila sama, manzon Allah sai ya daga kansa ya kalli sama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana kasiran mimma yarfa'u ra'sahu ila sama. Abu Musa ya ce annabi yana yawan daga ido ya kalli sama saboda tadabburin halittun Allah. Manzon Allah da ya daga ido ya kalli sama sai ya ce an-nujumu amanatul lis-sama'i, taurari su ne amanar sama. Duk dan da zaka ido ka daga ido ka kalli sama, in ka ga tauraro to duniya bata zo ƙarshe ba. Amanar sama shine tauraro. Ranar da ka daga ido, shi yasa manzon Allah ya ce fa idza zahabatin nujum atas samaa ma tu'adu. Idan aka ce maka babu tauraro a sama, to alƙawarin tashin kiyama ya zo ma sama. Sai manzon Allah ya ce wa ana amanatul li ashabi, ni ne amana ga sahabbaina. Saboda haka aqidar sahabbai ba ta iya gurɓata matuƙar manzon Allah yana nan, ba zai yiwu ba. Shine manzon Allah ya ce fa idza zahabtu, amma in na tafi, ata ashabi ma yu'aduna, to komai na iya zuwa ga sahabbaina. Sai manzon Allah ya ce wa ashabi amanatul li ummati, su ko sahabbaina su ne amanar al'ummata, su ne gatar musulunci. Kuma haka ne, ka dubi duniyar gaba ɗayanta, gabas da yamma, kudu da arewa, suwa suka kai musulunci? Sahabban manzon Allah. In ban da su, da ni da kai ba mamaki da yanzu ya to amma mutanen su zauna ba. Manzon Allah ya ce to sahabbai su ne amanar al'ummata, fa idza zahaba ashabi ata ummati ma tu'aduna. Idan aka ce sahabbai sun tafi, to abin da fa duk ake gudunsa zai iya zuwa ga al'ummata, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ke gwada maka wato shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ma sahabbai albishir. Saboda haka bayan rasuwar manzon Allah, sahabbai suna da ƙarfin zuciya, suna da wannan training wanda shi ke nuna jarumtakar manzon Allah. Wanda dalili na huɗu kenan abin da zai gwada maka cewar wato ba a taɓa samu a tarihi mutanen da suka yaƙi duniya, duniyar gaba ɗayanta, a taƙaitaccen lokaci da ba a taɓa gani ba a tarihin duniya, ba a taɓa gani ba, su ne sahabban manzon Allah. Amma saboda maƙiya Allah ba za su faɗi ba ai, saboda ba a san a hito da kimar annabi.
Saboda haka ba a lissafin shi. Amma a tarihi ba a taɓa samun al'ummar da ta yaɗa manufarta a taƙaitaccen lokaci irin sahabban manzon Allah ba. Malamai da yawa sun rubuta littafai, kamar misali waɗanda suka rubuta littafin tarihi, in kana dubawa hatta na zamani, misali akwai al'imam Muhammad Abda, al'imam Muhammad Abda mai littafin Al'urwatul Wusqa, ya rasu a 1905. Ya ce inda fa'al musulmuna fi awa'ili nash'atihim ilal mamaliki, sai ga Larabawa waɗanda an san su a ƙauyuka a dazuka makiyaya ne, ko haɗin kai ba su da shi, sai ga shi su suke tunkaran masarautu waɗanda sun fi shekara 1000 da kafawa. Balarabe yana daji, ya baro daji ya haura ƙumi, gashi ya tunkari masarautar Farisa, bai tsoron kowa sai Allah. Yana cewa ya tasallatu na alaiha, duk masarautar da sahabbai suka tinkara wallahi su sun kayar da ita, sai sun ga bayanta ɗaya bayan ɗaya. Fa'adhashul uqula, suka rikitar da hankulan duniya, wa qahharul umama, suka dinga tursasa al'umomi. Duk wata al'umma da tinkari sahabbai sai an wuce ta. Wamtaddat sultatuhum min jibali Birini alfasila baina Isbaniya wa Faransa. Ka duba dai sahabbai tun zamaninsu sai da suka isa, akwai wasu duwatsu da ke tsakanin Spain da Faransa, tsakanin France da Spain akwai wasu duwatsu da ake kiransu Pirin. Sai da suka isa waɗannan duwatsun kenan ta arewa sahabban manzon Allah. Idan ka koma ta yamma, idan ka koma ta gabas kai, ya ce ila jidari Sini, sai da sahabban manzon Allah suka isa katangar China. Sahabban manzon Allah da kansu sai da suka isa katangar China, sai da suka isa wato tsakiyar Rasha da addinin Musulunci. Kai kana tsammanin wani irin tirenin mutanen da suka samu? Tirenin ɗin mutum guda ne, shi ne fa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce ma'aƙillati adadihim, ga su ba su da yawa, wa adami ta'awudihim alal ajwa'il mukhtalifa, wasu ma ba su taɓa barin ƙasar Larabawa ba, sun saba da zafi, gashi sun isa ƙasan sanyi. Ka san wannan yana da illa ta wajen yaƙi, amma wallahi bai rage masahabbai wato ƙarfin halinsu ba. In sun tafi ƙasar sanyi, mutanen gani suke kamar dama 'yan ƙasan ne, saboda ainihin tarbiyyar da suka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa argamul muluka wa azallul qayasira wal akasira fi muddatin la tatajawazu 80 sana. Daga farkon musulunci zuwa shekara 80 an gama da duniya gaba ɗayanta. Duniyar gaba ɗayanta babu mutumin da ke da ƙarfi a doron ƙasa kamar musulmi a shekara 80. Ka ɗauki tarihin duniya don girman Allah, kowane irin littafi na tarihi, an taɓa samun mutanen da suka yaƙi duniya a wannan shekaru? Ba a taɓa samu ba. To shi ya ma faɗa zuwa shekara 80. Akwai Dr. Taha Hussein wanda ya rasu a 1973, yana da littafin Mir'atul Islam a shafi na 122. Ya ce fi aƙalla min rubu'i ƙarnin, shekara 25 ne aka gama. Ba magana shekara 80 ba ne. Shekara 80 an yi nisa, daula ta kafa tuntuni. Ya ce fi salasatin wa ishirina aman an faƙan nabiyu min ha salasata ashara aman. Abinda zai gwada maka jarumtakar manzon Allah, shekara 23 misali ya yana wa'azi, shekara 23, kai tunani, shekara 23, 13 ma a Makka aka yi. Waɗannan 13 na Makka kuwa ba makami, wa'azin baki ne. 10 na Madina aka gama wannan gwagwarmaya. Saboda haka in ana batun jarumi ba a kawo mutum kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa baiwa. Wato shine malamin yake cewa a ɗan takaitaccen lokaci sai ga sahabbai sun canza fuskar tarihi, wato guyyira wajhul ardi, aka canza fuskar ƙasa gaba ɗayanta fi aqall min nisfi qarni, wanda duk bai fi shekara 50 ba. To wannan duk ma masu tarihin musulmai ne.
Ka nemi, akwai wani ba Amurke da ake kiransa Lothrop Stoddard. Lothrop Stoddard yana da littafi da ya rubuta, The New World of Islam, wanda kana rubuta a intanet ma za ka ga littafin, ka karanta littafin ka gani. Ba Amurke ne, ɗan jarida, masanin tarihi. Ya rasu a 1950. Shi wannan baturan ya rubuta littafi saboda tarihin musulunci. Duk da yanda suke ɓoye gaskiyan, sai da ya fito da magana akan manzon Allah. Wallahi sai da ya fito da shi. Ya yi magana akan, ya ce ina Balarabe yake, wai daga ina suka fito? Ya ce gashi sun tursasa duniya, sun mallake ta. Wato a ƙarshen littafinsa, don wannan fasaran da yake larabci ne, don malamai sun fassara littafin shi, yana cewa masana a yammacin duniya, Turawa, kullum bincike suke meye sirrin sahabban manzon Allah, wanda sirri suke da shi wanda ya ba su irin wannan ƙarfin hali na cin nasarar duniya a tsakanin shekara 1 zuwa 50. Bahisina fi sirri taqaddumil Islami, suna ta bincike wai meye sirrin ci gaban musulunci, ya aka yi musulunci ya ci gaba, me yasa yake karbuwa, wa ta'alimuhu. Yace duk sa'ilin da muka zauna muka yi bincike, in ji wannan baturan, ya ce zadana zalika al'ajabul ujabu, wannan sai ya ƙara mana mamaki game da Annabi Muhammad. Ƙara mamaki muke game da manzon Allah, baharin sai mu ƙara kiɗimewa. Saboda duk inda ka ɗauka a matsayinsa na mutum, inda za ka dube shi matsayin mutum ne, to haka za ka ringa mamaki. Amma in ka ɗauke shi matsayin manzon Allah, ai an gama, ba mamaki. Saboda aikin ba nashi ba ne, abinda Allah da kansa ya faɗa ne, ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Allah ne ya alkawari musulunci sai ya ci duniya, akwai wanda ya isa ya Allah ya hana Allah? To dalili na ƙarshe wanda ke nuna maka jarumtakar manzon Allah, lokacin da Allah ya tashi umarnin a yaƙi, za ka yi mamaki. Da Allah ya tashi ba da umarni a cikin Alƙur'ani a tafi yaƙi, a yi jihadi, bai kira kowa ba sai annabi shi kaɗai. Wannan ya zo a Suratun Nisa'i, aya ta 84. Allah ya ce ma annabi, faƙatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsaka. Shi kadai Allah ya ce ka je kai yaƙi, in ji Allah. Manzon Allah lokacin da aka tashi ba da umarnin yaƙi ba a gaya ma kowa ba. Allah ya ce ka tashi ka tafi yaƙi a hanyar Allah, kuma sai Allah ya ƙara masa matashiya, la tukallafu illa nafsaka. Ba a ɗora ma kowa ba, kai kaɗai ne. La tukallafu gaira nafsika wala tulzamu fi'lu gairika la nukallifuka ahadan minan nasi. Ba mu ce ma kowa yayi ba, kai kai yaƙi, in ji Allah. To amma muminai fa, sai aka ce wa harridin muminin, ka kwadaitar da su. Kaga su ba umarni ba ne ko? Kai ka tafi yaƙi, muminai fa kwadaitar da su. Yanzu wanda Allah ya faɗa mu haka ya juya ma kafiri a yaƙi? Ba zai yiwu ba. Shine sai Allah ya ce asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Wanda wannan in ka dubi duk littafin tafsiri kamar al-Imam al-Baghawi, kamar tafsirin Ibn Kasir, kamar tafsirin al-Imam al-Qurtubi, Ibn Kasir ya ce ya amuru ta'ala abdahu wa rasulahu Muhammadan an yubashira al-qitala bi nafsihi. Allah ke umarni ga annabi ya tafi yaƙi da kansa. al-Imam al-Baghawi ya ce la tad'u jihad al-adu wal intisar lil mustad'afin min al-mu'minin walau wahdaka. Allah yana ce ma annabi kar ka yadda ka bar yaƙi ko da kai kaɗai ne zaka tafi. Akwai hadisin al-Miswar bin Makhrama da Marwan wanda suka ruwaito game da